Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna ƙara godiya Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-Ayan, wanda sharhi ne da ya ƙunshi babban littafin nan na Akhdari na shehin malami Sheikh Abdulrahman, Allah ya ji kansa da rahama. Yau cikin yardar Allah za mu tashi akan darasi na 55, kuma muna nan a cikin abin da ya danganci bayani, ko da yake ce mun kammala da bayanin abin da ya shafi farillai na sallah, amma za mu shiga abin da ya shafi sunnoni na sallah ɗin ita ma, domin jin ita kuma mai ta ƙunsa. Can a baya a inda ya shafi ruku'u cikin sharhi da malai yake magana, idan namiji ne bayan ya ɗan rankwafa ɗin nan ya kama gwiwoyinsa ya miƙar da baya, to zai ɗan buɗa wato waɗannan 'yan damatsa nasa ko kuma abin nan ɗin saman hannayensa haka. To sai ya ce khasatun lirrijal, ce wannan ya keɓanta ne ga maza kaɗai. To wancan darasin to sai muka fassara shi da ya keɓanta ga mata. Mata mun yi bayani tsantsane jikinsu muke, wato kuskure ne na wajen fassara. Allah ya sa mu dace. To don haka muna nan a kwance za mu tashi kan bayanin da Malam ya ce wasu nanuha al-iqama. Sunnonin sallah ya fara daga kan na farko al-iqama, yin iqama. Iqama wadda ake idan aka zo za a yi sallah, liman ya zo ya tsaya, saboda haka ya ba da dama a tada iqama. To don haka shine sai a yi wannan iqama ɗin da ake yi, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, zuwa har abin da ya shafi ƙarshe. To wannan ita ce iqama da ake yi, kuma ita mabuɗi ce ga sallah. Domin ana fara ta da an yi wannan kuma ana ce kiran sallah ta gayyato jama'a ce, ta wannan gayyatowa ake, kuma ita kuma kun ga bibi ce, kamar yadda Bilal Allah ya kara masa yadda ya faɗa, ya ce umira, wato an yi umarni dangane da abin da ya shafi auta, wannan ba autar ba, wato an ashfa, wato afwan, hadisin ya zo yana magana akan cewar an yi umarni cewa a kira sallah, amma wato a biyinta kiran sallah ɗin, ma'ana Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, har sai zuwa ƙarshe, wanda wannan tauhidin ko kalmatar tauhidi da ya zo ƙarshe sai ya ce wannan munfaridun, wannan kaɗaita shi ake yi, shi ne ake la ilaha illallah, shikenan an gama wannan kiran sallah. To amma sai ya ce ita kuma iƙama, saboda haka ana autar witirinta ake yi, saboda haka wa autar iqama, sai ai wa iqama witri, sai ce amma illa al-iqama, sai dai inda ake zuwa a ce qad qamatis salatu, qad qamatis sala. To haka ya zo, da akwai maganganun malamai dangane da cewa a'a, kamar hadisi ne maqufi, wannan inda aka ce ayi guda biyu ɗin wanda Abu Ayyub ya kawo shi, kuma suka cafe akan cewa a'a, ai haka hadisin yake, kuma hukuncin hadisin hadisi ne wanda yake ingantacce, wallahu ta'ala alam. To wannan iqama ɗin sunna ce, sunna ce. Shi yasa kamar mata ma sun san tashi yin ki na sallar su, ba wani zancen maganar iqama. Kawai mace yanzu ta za ta sallata ta azhar ka Allahu akbar, kawai ta yi niyya, ba sai ta yi iqama ba, waras sallata ta yi. Saboda haka Wannan dai yin iqama sunna ce. Wato akwai takaici ba, na faɗa mana akwai wani bidiyo da yake ta yawo na kwanan nan, gar na keken baligin saurayi. Amma fa ku duba ku gani, a kotu gaban alkali, alkali ne masa tambaya akan abin da ya shafi waɗannan abubuwa, shika-shikan musulunci, farillan alwala. Amma idan ka ji wato hayaniya da harmagagar da ya dinga yi, kare ba zai ci ba. Babu wani abin da ya iya faɗa daidai, wanda ya kai lokacin da za a rubuta masa alkhairansa kuma a rubuta masa sharransa da ya aikata. Da kuma ana ta cewa mutane su tafi makaranta, mutane suna tutsu, an ƙi a je a yi karatu. Ka zo ka yi ta ibada kuma a ce ibadan nan ba daidai kake ba, kuma ya zama maka, ya zama wa shi mai faɗan laifi. To ya kamata mu sani ba ibada da ka, don haka waɗannan kamata duk ya zama na cewar muna kiyaye su. Da aka yi kamara daga cikin sunna. Wa suratul lati ba'da al-fatiha, haka sai kuma karatun sura da take zuwa a bayan Fatiha, to ita ma wannan sunna ce. Za a karanta Fatiha zuwa ƙarshe. Wannan a cikin farilla mun yi bayani game da karatun Fatiha. Amma ita sura da za ka karanto wadda za ta biyo baya kenan, wato a ce an karanto sura, to wannan kun ga ita kuma sunna ce. Wal qiyamu laha, haka tsayuwa domin karatun wannan wato abin nan sura, ita ma sunna ce. Wa sirru fi ma yasurru fihi, haka inda ake sirrantawa, wato inda ake sirranta karatun, a cikin inda ake sirrantawa, to wannan ma sunna ne. Shine kun ga inda ake sirrantawa sallar azhar, sallar la'asar, raka'a ta ƙarshe ta sallar magariba, raka'o'i biyu na ƙarshe na sallar isha'i. Waɗannan dukkaninsu sirrantawa ake. Shi kuma sirrantawa, duk da dai ba mu shiga cikin sharhin ba, amma sirrantawa ba irin waye gum da baki sai ya ce wai a cikin zuciyata nake yi, ba haka ake nufi ba. Yawwa, da aka yi maganar sirrantawa, to harshenka ya dinga tahariki yana motsawa, labbanka a ga suna ɗan kaɗawa, wannan shine sirrantawa. Amma an kayi gum da baki, sai ka san a cikin zuciya ake yi, to ba cikin zuciya ake ba. Ko da ana da zuci, to wannan bakunan bakin sai ya motsa, labban sai sun motsa. To wannan shine ya gwada. Kuma ka ji yadda kanka, kar ka damu mutane. Akwai wanda zaka je yana yi mai tsakaninsa da liman wajen sahu uku, amma zaka je liman yana jiyo shi yana yi. Wannan kankan ba da karambani ne, ba haka shari'a ta ce ai ba. Da haka sai ka yi ƙoƙari ka ji yadda kanka. Haka ya ce wal jahru fi ma yajharu fihi, haka kuma bayyanawa cikin inda ake bayyanawa, wannan ma sunna ne. Da haka idan mutum ya tashi kamar sallolin da ake bayyana karatu, kun ga ya shafi sallar asuba, sallar magariba, raka'o'i biyu, raka'o'i guda biyu na sallar isha'i, waɗannan da bayyana su ake, a fili ake yin su. To don haka a bayyana. Sai kuma sauran salloli waɗanda suka shafi irin sallar juma'a, sallar idi, sallar roƙon ruwa, sallar kisfewar wata ko rana, duk wannan a bayyana ake yin su. Amma in dai ba waɗannan ba, saboda haka dukkanin salloli, to wannan sirrantawa ake. Don haka dai abin da za mu fahimta, sirrantawa da kuma abin da ya shafi bayyanawa, dukkansu ɗan juma da ɗan jamai ma'ana sunna ne. Eh, sunna ne. Ya ce wa sami Allahu liman hamida, aka faɗar sami Allahu liman hamida, wanda idan aka ɗago ɗin nan daga ruku'u, to faɗin wannan sunna ne. Wa kullu takbiratin sunnatun, haka dukkanin Allahu akbar Allahu akbar da za ka yi ta faɗa, to wannan duk sunna ne, illa al'ula, sai dai na farko, takbiratul ihram. Wannan na farko da za ka ɗaga hannayenka sama daidai da kunnuwanka ko daidai da kafaɗin nan naka, shi ma nan wani lokaci za ka ga mutane sun san me yasa sai mutum ya yi gwalangwasan karambani, abin da shari'a bata ce ba, zai ɗaga hannun, shi bai kai ga saitin kunnuwan ba, shi kuma bai kai ga kafaɗin ba, da haka kawai dai ya rabo su da cinyoyinsa, Kawai sai ya ɗan yi wani haka wai Allahu akbar. To me yayi wannan? Allahu alam. Ni ban san shi ba dai. Kuma in karatu ne ya kamata a ce an san shi. Eh, irin wannan kikif ya dan wani lankwasa hannaye ya haka. Eh, amma ka daga Allahu akbar ko Allahu akbar. To wannan shine abin da shari'a ta nuna. Allah ya sa mu dace. To dan haka wannan takbiratul ihram na farko shi kadai ne ba abin nan ba, ba sunna ba. Ya ku riga ya gabata a cikin wancan, wato batun abin da ya shafi farilla. To ya ce wata shahuda ne da kuma tahiyoyi guda biyu da ake yi na raka'a ta biyu da raka'a ta ƙarshe in a magarba raka'a ta uku, idan kuma ta isha'i ce kun ga sau biyu za a zauna a yi tahiya. To da tahiyar farko da tahiya ta biyu, to dukkanin waɗannan guda biyu sunnoni ne. Wal julusu lahuma, da kuma zama saboda yin tahiya din, wannan ma sunna ne, wannan ma sunna ne. Wa taqdimul fatihati ala sura, da gabatar da karatun Fatiha akan na sura, wannan ma sunna ne. Ka gabatar da karatun Fatiha sannan ka zo ka yi karatun sura, to mu sani wannan sunna ne. Wa taslimatu thaniya, da kuma yin sallama ta biyu, wa thalitha, da ta uku, lil ma'mumi, wadda ake wa mamu. Idan ka zo in ka shiga cikin sallah, za ka ga da damanka da hagun ɗinka da wuya ka rasa mutane. Ko ina in ka juya za ka kana da maƙoci. To wannan maƙotakar, idan ka yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah dama, sai kuma liman shi ma za ka masa sallama assalamu alaikum wa rahmatullah. Idan da mutum a hagu, to shi ma sai ka juya sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wanda zai ce kaji wani bakon abu kuma ko guda uku, sallama uku. Yi mana, ai a malikiyar mu dama haka yake, ai guda uku ne in dai ka zo sallar a cikin jam'i, to haka abin yake. Maganganu sun tabbata, hadisai kuma sun riga sun zo, kamar yadda yana nan bayani na tafe. Abdullahi dan Umar, wanda yake shi ma Imam Malik ya samu daga wurinsa, ce haka yake, guda uku nan yake, haka yake, yayi dama, yayi gaba, sannan kuma ya hagu idan da mutum kowanne ya ne sallama, saboda shi wanda yake hagun ɗansa ai ya masa sallama, don haka shi ma yake mayar masa da sallama. Amma ya tabbata kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya kawo cewa kana Rasulullahi sallallahu annahu sallallahu alaihi wa sallam yusallimu an yaminihi wa yusallimu an yasarihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin sallama ga damansa, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan kuma sai ya juya hagun ɗinsa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ya tabbata cikin hadisi. Da kuma ba abu ne da wani zai rikice ya ce to yaya haka, a'a daidai ne, yawa ai daidai. To kuma kamar yadda tuntuni na bayyana mana, wato mu dinga tafiyar da al'amuran mu akan ilimi, akan ilimi da fahimta. Kada ya zama na cewar kawai mutum ya ɗauka abin da ya masa daidai kawai shi zai yi. A inda shari'a ta yi magana to magana ta ƙare, magana ta ƙare. Kuma Abdullahi dan Umar kowa ya sani sahabi ne babba cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kun ga aka ce ga yanda yake Imam Malik, kun san matsayinsa. Eh, babba jigo ta kirarin da Malam Bakar kuma yake masa, ya ce dan binne, ce Maliku shi a dan binne. To wannan shine dai, Allah sa mu dace, mu dai ba wa ilimi muhimmanci. Muna tafiya kamar yadda na sha gaya mana a mustawa na farko, saboda haka karatu kuma yana tafiya, yana tafiya, yana ƙara bayyanawa, yana fito mana da ƙarin haske ko kuma ƙarin ilimi ko sharhin nan na malamai wanda an riga an kafsa, wanda ya kawo wannan ya kawo. Saboda haka fatan mu Allah ya dora mu akan abin da yake shine daidai. To don haka wa taslimatu thaniya wa thalitha lil ma'mum, yin sallama ta biyu da yin sallama ta uku wadda take ga mamu, waɗannan da sunnoni ne. Wal jahr bit taslimati wajibatu. To wal jahr bit taslima, bayyanar da wannan sallamar assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan bayyanar da sallama ta farko ya ce tilas ne, dole ne idan ka tashi assalamu alaikum wa rahmatullah, ba za ka kunshe a cikin zuciya ba. Ya ce ai a cikin zuciyata ne. To sai ya ce wa salatu ala rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, sai kuma yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan ma sunna ne. Da yawa za ka ga suna fatali da wannan, nan ma akwai maganganu. A'a, a raka'a ta wannan zama na farko za a yi ko sai a zama na biyu? A'a, wasu malamai sun ƙarfafa abin da cewa a raka'a farko wannan zama na farko da zama na biyu duka sai an yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka tafi akan cewa a'a, a na ƙarshe, saboda haka a nan lallai ne mutum ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma ma gaggawar ne kake yi mana, kai ma ƙarin alkhairi ne tare da kai. Salatu Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum muna faɗa abu ne da yake kore damuwa da bakin ciki, ya daga darajar mutum, ya kusantar da kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya baka damar da zaka je ka zama makocin Annabi, ga ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ar-rajulu ma man ahabba yawm al-qiyamah, mutum yana tare da wanda yake so ran alkiyama. Mu kuma soyayya mu tana nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana soyayya da kusaci gare shi. Idan haka ya ce was-sujudu ala al-anfi, da yin sujjada akan hanci. Wani da ya tashi wai shi sai ya sa goshin, amma hancin sa baya taba ƙasa saboda gaye ne. Yana gaye, har ka gaye ai babu maganar gaye in aka zo karin gugar ka ka gama da ita ko ina. Saboda haka ka tsugunne ka tumurmushe kayanka, saboda mai ka zo gaban Allah, ka zo gaban wanda ya baka kuɗin wanda ya baka kuɗin karin gugar da ka je kai guga. Saboda haka yanzu kawai ka zube komai. To ɗora wannan hancin shi ma sunna ne. Wal kaffaini, da waɗannan tafukan guda biyu, tafin dama da tafin na hagu, tafin hannun nan, to haka zuba su a ƙar. Akwai wanda za ka ga ya haka da 'yan yatsu, eh wai shi wai kada ya taɓa ƙasa. In ji wa bayan kai ma ƙasar ne, kuma cikin ƙasar fa za a danna ka. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasar ne ya ce muka halicce ku, inji Allah. Kuma ita cikinta za a mai da ku, tunda kowa za a yi masa kabari. To kuma sannan in aka tashi buɗe a fito, ita za ta dare, sannan kuma ku sake fitowa daga ciki. To ka shimfiɗa waɗannan tafukan hannaye naka a ƙasa, ka shimfiɗa su haka ake kuma a danƙe su, a haɗe su, a jone su, ya zamana cewar ka fuskantar da yatsunka gabas, suna kallon gabas, ka miƙar da su. Saboda haka ka buɗe hannayenka, ka kai goshinka ƙar, ka haɗa da hanci, saka hanci ya ce sunna. Zuba waɗannan tafukan hannaye guda biyu menene sunna. To sannan sai mala ya ce wal kaffaini wa rukbataini, da kuma gwiwoyin nan guda biyu, wannan gwiwa ta dama, wannan gwiwar hagu, duk za su a ƙargaye su je ƙasa, su ma su kama ƙasa. Ka ce gwannanka kar ya fashe yau da gobe, to na me wa yake baka wannan? Allah ne. Saboda haka ka tsaya ka yi ibada yadda ya kamata ya yi ibada, ka yi cikakkiyar ibada. To ka zuba gwiwoyinka a ƙara. Wa darafil qadamaini, da kuma gefe-gefen ƙafafuwa can ƙarshe, ƙarshen yatsunka ka tankwara su. In ka kafe sai ka tankwara su haka, su ma su kalli gabas. To waɗannan su ma ka kafe sun, kar ka ɗage. Za ga wani sai ya yi sajjada sai ga yana ta wasa, ya ɗaga ƙafafun sama, ko ka ga ya goya ɗaya akan ɗaya kuma ya yi sujjada. To ba a yin haka, ba a haka. Duk wanda ya sujjada, tabbatan ya sujjada, to ya kafe ƙafafun a ƙasa, don haka kuma ya danne su haka sai su kalli gabas. To haka ake so, kuma haka za a yi musu. In aka yi haka, to mutum ya yi daidai cikin yardar Allah.
Wa sutratu li ghairi al-ma'mum, da sanya sutura ga wanda ba mamu ba ne. Ma'ana abin yana kan liman. Idan liman ya zo zai yi sallah ko a masallaci ko a wajen masallaci, ya zama da cewar akwai abin da yake kare gabansa. Wannan zai sa babu mai wuce ta gaban liman, saboda ba a shan gaban liman. Ba a zuwa ka ce bari ka zo ka wuce ta gaban liman, a'a. Haka idan mutum zuwa ya yi sai ya sami raka'a ɗaya misali, kun ga zai tashi ya ciko sauran raka'o'i, to shi ma sa sutura. Domin in liman ya riga ya sallama, magana ta ƙare. Idan liman ya sa sutura a gabansa, to ya sa wa kowa. Don haka ta bayan liman duk wanda ya zo ya wuce babu matsala. Irin wannan za ka ga wasu dan an zo za a wuce ta gabansu, mutum ya gano wuri sai ga an kare shi. A'a, kar ka ce za ka kare wanda ya zo in dai ba ta gaban liman ya zai wuce ba, to wannan babu komai. To haka in dai za ka yi sallar kai kaɗai ko nafila za ka yi, to ka sa sutura a gabanka ko kuma ka tafi ta yadda wani ba zai zo ya shiga gabanka ba. To kuma ana son tsakanin inda za ka yi sujjada da suturan nan ya zama na daidai gwargwadon yadda idan da ɗan akuya zai zo wucewa, saboda haka zai bi ta wannan tsakanin, ya yi daidai. To mala ya ce wa aqalluha ghilaz rahi, mafi ƙarancin kaurin wannan suturar taka ya zama na cewa ya kai kaurin mashi. Kaurin mashi ya kai kamar kaurin pipe na ruwa ɗin nan da ake binne a ƙasa ƙarami, ko kuma famfon da yake idan kuka buɗe famfo haka, to kun ga ai akwai pipe da ya zo ya hau shi, to ya zama na cewa ya kai wannan kauri. Shine abin da ake kira mashi, mashi wanda ake saita mutane a filin yaƙi. To da yawa tun da yanzu ba yaƙin ake ba, ba a san mashi ba. Wasu kuma masu kallon fina-finai, to a can irin kun ga kamar fina-finai irin na da, na abin da ya shafi yaƙe-yaƙen musulunci, to wannan mutum yana kallo zai ga mashi. To ya kai wannan kauri. Wa tuli zira'in, kuma idan tsayi ne ya kai tsawon zira'inka. Eh, ga zira'i. To saboda haka ya kai tsayin wannan, don kar ka ɗauko ɗan guntun abin da ba a ganinsa, ɗan ƙanƙani ne, ko ka ce bari ka shata layi. Akwai masu yin wannan, da ya zo kawai sai ya ja layi haka, wai sai ya ce ya yi sutura. Ba ma in aka zo aka dudduba aka ga babu shi kenan sai haka ce to ya ja layi. To me ka kare? Ba abin da ka kare, kawai layi kai a gabanka, kai za ka kalli kayanka. Ko mutum ka ga butar da ya alwala sai ya ɗauko sai ya ajiye ta a gabansa, ce ai ba komai, ai na ya kare. To ga yanda shari'a ta ce, kai yanda shari'a ta faɗa. Da haka maganar kauri, maganar tsayi, to ga yanda ake so ya zama da kuma tahirun, wannan abun mai tsarki za ka ɗauko. Kar ka je ka ɗauko abu da ƙazanta ka kashi gaban ka saka, ba a yin haka. Ba a san abu mai ƙazanta, abu mai tsarki. Sabitin, wanda kuma wannan abun in an ajiye shi ya tsugunna, in ba ɗauke shi aka yi ba zai tashi ba. Kar ka ga tinkiya ta zo tana kwance a gabanka inda za ka yi sallah, sai ka ce to shikenan ai ka yi sutura. In ta tashi ya za a yi? Ba ka da sutura. Wannan ba ka da tabbas. Ko yaro ne yana nan don haka ya zauna, sai ka ce a to ai tun daga wannan yaron shi dai inda ya ji an kwaɗa masa kira gaba zai sai ya barka nan wurin. To ka ɗauko abin da yake kaga mai nauyi mai ƙarfi yadda iska ba za ta ture maka shi ba, to shi ake buƙatar son ka yi sutura da shi, ka saka shi a gabanka. Wannan to shi ake yin sutura da shi. To wannan abu ya zama to Tehran sabitin, kuma ya zama to ghayr mushawwishin, ba wanda irin zai dinga ɗauka hankali ba. Akwai abin da kawai sai ka saka shi a gabanka kuma sai ka ga cewa tunaninka kawai ko sha'awar abin ya zo. Ina irin masu ko rigunan 'yan bal ɗin nan, ya dambaro sunansa ta gaba ko ta baya, kuma kalar riga, ko kuma ya ɗauko irin hotunan nan na masu gashin nan a mummurɗe, sai ka gan shi ya dambaro kuma ya shigo masallaci yana sallah. To duk abin da zai ɗauki hankalin mai sallah to ba a so, ba a so. Wani yanzu zuwa yake ma sai ya ga ya shimfiɗa wayarsa, ya buɗe wayar, duk wanda ya kira shi yana kallo, sai ce ya sata a silent. To amma tana ɗaukar hankalinsa, ya san wa ya kira, ya san ba a kira ba. Duk menene wannan? Kai da ake son kakkaɓe zuciyarka ta yi lahira, Sallu salatul muwaddi. In ka tashi yin sallah, kai sallar mai barin duniya kawai, ban kwana kake wa duniya. To ya kaga sallar wanda yake ban kwana da duniya? An zo an gaya maka a ce ka gama sallar ka a karɓi ranka. Ai za ka yi mai kyau. Ba wanda zai kai ka iya sallah mai kyau. Saboda me? Saboda ka san gamunka da mala'iku. Ranar ai komai baka tunanin tuwo, baka tunanin za ka je yawo, za ka je ziyara, za ka je majalisa, za a yi fafa, za a duk wannan duk ka jingine, babu. Magana ake yi kawai me? Ga na gaban Allah, Allah ka cece ni, Allah ka sa in na zo a sa'a. Duk wannan addu'o'i ku dama babu iyaka, saboda za ka yi sallar barin duniya. Allah ya sa mu dace. To waɗannan su ne sunnoni. Da aka gayu a daure, gayu a yi haƙuri, gayu a je makaranta. Kar ka yi ta irin wancan da aka tsare shi ana tambayarsa, yana ta kwamacala, yana ta harigido. Wanda bai ga wannan abun ba, in ya samu a fasaha, wannan fasahar zamani ko a yanar gizo, yana na yana ta yawo, yana na yana ta yawo. Za a gan shi bidiyo ne gashi nan, wallahi ana tambayarsa, za a gan shi garna keken katon mala, amma gashi duk waɗannan abubuwa na tambayarsa duk bai san su ba. Saboda haka a yi ƙoƙari a je makaranta. Malamanmu suna nan suna zazzaune, ga su nan a soraye, ga su nan a majalisu, ga su nan a masallatai, ga shi nan a rediyo, duk kullum ana ta bayarwa, ana ta karantarwa. Wannan kafafe Allah ya saka musu da alkhairi. Nasara rediyo kun ga kullum ga shi nan ai ta sa malamai malam, babu dare, babu rana, babu safiya, da sassafen ba kun ga da abin da ake ta buɗewa kenan, ai ta wannan karantarwar saboda mutane su koyi addini, mutane su san addini, mutane su dinga addini. To haka ake so. To na san lokaci ba zai ba mu dama mu shiga batun magana sharhi dangane da waɗannan abubuwan da mala ya kawo mana ba. Illa iyaka idan Allah ya kai mu mako na gaba, to cikin yardar Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Akwai alamun lokaci ya cika. To insha Allah a nan za mu kwana ɗan. Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah wannan tsadar rayuwa da ake fama da shi ka yaye mana, ka tabbata mana da dukkanin alkhairi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.